أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasar sari na mafarki da kuma fatawoyi irin na addinin Musulunci. A yau ma kuna tare da mu akan fassara wata tambaya da wata baiwar Allah ta mana ita, ta ce ta yi mafarkin a ‘ya'yanta suna cikin kashi a zaune. So menene wannan mafarki yake ɗauke da shi na ma'anoni? To alhamdulillah, wannan mafarki yana ɗauke da ma'anoni ɗayan guda huɗu, ɗaya har guda huɗu. Na farko malamai suka ce idan har mace ko namiji mutum ya yi mafarkin ‘ya'yansa ga sunan a cikin kashi a zaune, malamai suka ce to wannan mafarki alamar matsala ce ko kuma damuwa. Don haka so shi wannan mai ‘ya'ya da ya yi mafarki ko ita mai ‘ya'ya da ta yi mafarkin ‘ya'yanta suna zaune a cikin kashi, to ana nuna cewa akwai wani matsala ne wanda ‘ya'yan suke ciki ko wata damuwa da suke ƙoƙarin faɗawa, sai ta yi ƙoƙari ta sa lura, ta yi ƙoƙari ta mai da hankali, ta yi ƙoƙari ta yi musu addu'a, sannan kuma in abin na nasiha ne ko na gyara ta gyara musu. Don mafarki ne wanda yake nuna wata matsala tana tunkaro yaran, ko kuma wata matsala yaran sun same ta yana gab da uwar ta sani ko mahaifin. Sannan malamai suka ce na biyu, wani lokaci yana nufin samun sauƙi ko wanke zunubi. Ma'ana dai idan har 'ya'yan suna cikin wani ƙunci ko damuwa ko matsala, to mafarkin yana nuni zuwa ga samun sauƙin wannan ƙunci da damuwa da matsalar. In Allah ya yarda matsaltsalin za su warware, za su gyaru, za a dawo matsalar ta kauce. Sannan idan da wani laifi da yaran suke aikatawa ko suka aikata, to insha Allahumma rabbi za su nemi gafarar Allah kuma za su daina wannan matsalar, za su rabu da ita insha Allahu. Sannan gaba ta uku shine idan har a kashin ya lalata tufafi ko kuma jiki, to malamai suka ce idan har kashin ya lalata tufafi ko jiki, to ana nuna cewa ko ta matsala da yaran suke aikatawa ko wani zunubi da yaran suke aikatawa wanda za ta ja sunan yaran ya ɓaci kuma za ta ja sunan gidan ma ya ɓaci. Don haka sai iyaye su mai da hankali su sa lura akan 'ya'yansu, su duba me suke yi 'ya'yan wanda bai dace ba su hana, ko kuma wanda ya dace su yi umarni a yi su yi umarni, saboda ana nuna matsala ce da ta kunno kai take ƙoƙarin samun 'ya'yan. Don haka mafarkin ana nuna wani abu yaran suke aikata wanda zai ja sunansu ya ɓaci, wanda zai ja a lissafinsu na gaba ya durƙushe ko a dai samu matsala. Don haka mai mahaifi ko mahaifiya sai su dage da ba ma 'ya'yansu kula da kuma ɗora su akan tarbiyya ta gari. Sannan malamai suka ce idan mace mai kula da yaran ita ce, idan mace ce mai kula da 'ya'yan, ma'ana in mace ce mai kula da 'ya'yan kuma sai ta yi mafarkin nan, to shi ma dai ana nuna mata tana cikin wani damuwa ne, cewa tana da wani abu da ta fuskanta a lamarin 'ya'yanta wadda matsalar tana damunta, matsalar tana cinta a rai, to ana so ta dage da addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar mata. Haka idan namiji ne ya yi mafarkin, to ana nuna ko ta matsala da take damunsa daga cikin zuciyarsa akan 'ya'yan da yake kula da su, ko kuma 'ya'yan da suke ƙarƙashin sa nasa, ko kuma na wasu ne ma 'ya'yan da yake kula da su, cewa suna da wata matsala da ya kamata ya mai da hankali ya gyara ko ya sa su gyara ko kuma ya duba ta. Wannan shi ne. Sannan shi wannan gaba ta huɗu da na ce idan kashi ya ɓata jiki ko ya ɓata tufafi, to ana nuna cewa a yaran suna yin wani abu wanda wannan abin zai ɓata musu gabansu, ma'ana can gaba lissafinsu na gaba da ci gaban rayuwarsu da ɗaukakarsu da nasararsu za ta ɓaci, abubuwansu za su dame. Don haka wato suna yin wani abu ne da kwata-kwata Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Ana jan hankalin iyaye ne da su yi ƙoƙari su gyara ko su yi magana a kai ko su hana, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara inganta musu wa'yannan ‘ya'ya nasu da suke ƙarƙashinsu.
Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya ba da ikon gyarawa. Kada ku manta, in kun kai ƙarshen wannan bidiyo, ku yi mana comment na sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.